Barkanku da zuwa Jaruma Novel TV. Ku danna mana subscribe, kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa daga zarar mun ɗaura shi. Kada ku manta, ku danna like, comment da kuma sharing. Mun gode.
Bismillahirrahmanirrahim. Mu rayu a tare kashi na 35. Yau satin su 2 da dawowa. Kullum sai Laila ta kawo masa ziyara, har cikin zuciyarsa baya son ta. Amma anti da mama sun matsa masa. Gashi yanzu zance ya koma gurin kawu. Gabaki ɗaya ya biya damu rayuwarsa. Duk inda Yazid ya so nunar da shi akan ya fahimci irin soyayyar da Laila take yi masa, sai ya nuna shi ma maƙiyinsa ne. Washe garin ranar an tashi da matsanancin sanyi, wanda ya sa ilahirin mutanen unguwar kowa yana gida. Tsirarru ne suka fita. A cikin wannan yanayin Laila ta fito daga ɗakinta, tana sanye da Pakistan. Ya yi mata kyau. Kalar fari ne, sai adon da aka yi shi da golden, ta sa mayafi a wuyanta. Kusan al'adar su kenan. Cikin sauri take sakowa daga steps, hannunta riƙe da babbar waya. Tana gama sakowa ta zauna kusa da fafanta kafin ta ce, "Papa." Ya san ta tsuniyar gizo ba ta wuce na ƙoƙi. Hakan ya sanya shi cewa, "Karen ko?" Ta gyaɗa kai tare da cewa, "Zan je gidansu." Mahaifiyarsa ta yi murmushi kafin ta ce, "Allah ya sa inda kike son karen haka yake son ki." Papa ya ce, "Eh man, shi ma yana son ta, amma son ta yafi nasa." Lalle ta Laila ta taɓe fuska a zuciyarta ko tuno wulaƙancin da take fuskanta daga gare shi ta yi. A hankali ta share hawayen da suka zubo mata kafin ta durƙusa gaban Papa ta ce, "Papa, ina son karen fiye da kaina. Ina matuƙar jin zafin tuno idan na rasa shi mutuwa zan yi." Da sauri Fafa ya kamo hannayenta ya miƙar da ita kafin ya ce, "My daughter, kin samu karen an gama, oya tashi ki je ki dubo shi." Ta fice tare da karɓar key ɗin mashin ɗinta, kana ta fito ta yi wa mashin ɗin key ta wuce. Tsakanin su babu nisa sosai. Tana zuwa ƙofar gidan ta yi fakin ɗin mashin ɗin kafin ta gungura shi ta ƙarasa da shi ciki. Yazid na hango ta yi sauri ya je ya gaya wa Karen. Lokacin Karen yana zaune yana danne danne a wayarsa. "Karen, Karen, ga mutuniyar fa." Karen ya haɗe fuska tare da cewa, "Yazid, zan ɓata maka rai, ka fita a idona." Yazid ya bugi bayansa cikin sigar wasa kafin ya ce cikin nutsuwa ta ƙaraso falon tare da rungume anti. Mama ina murmushi ta ce, "Yarinya ta, ya su mamanki?" Tana murmushi ta ce, "Anti suna lafiya." Cikin ɗaga murya mama ta ce, "Karen, ka fito kayi baƙuwa." Yana laɓe a bakin ƙofa ya fito kamar wanda aka aiko da saƙon mutuwa. Rai a ɓace yana tsaye ya nuna ta da yatsa kafin ya ce, "Idan kika sake zuwa gidanmu, duk abin da na yi miki ke kika ja, banda rashin zuciya da." Mama ta wanka masa tagwayen maruka har biyu kafin ta ce, "Karo na farko kenan da zan yanke tsatsauran hukunci a kanka. Ya yi maka daɗi ko kar ya yi maka. Da zarar mahaifinka ya dawo za mu je gidan su Laila kai kuɗi, sannan a sa ranar aure. Gobe a satin nan za a yi komai." Dafe da kumatu yake ƙare mata kallo. Cikin takaici da nadamar saninta ya juya ciki fu. Anti ta ce, "Haba mama, me yasa zaki yi haka?" Laila ta wuce tana kuka. Nigeria, yau kwanan Lukman 5 kenan da dawowa. Kullum ba sa rasa abin dafawa. Kasancewar ta kwaso kayan abinci a wancan gidan. A ranar da ya cika kwana 6 da dawowa, ya fita bakin titi. Yana tsaye Allah ya kawo tsautsayi mota ta take masa kafa. Kankace mai guri ya cika da mutane. Tsabar azaba yayi suma ya kai sau uku. Da ƙarshe dai kafar lilo ta koma yi. Umma na zaune a gida yara suka zo suka gaya mata. A kiɗime ta fita daga ita sai zanin atamfa wanda ta ɗauke shi a igiya. Tana kuka tana gudu har Allah ya kawo ta bakin titin. Lokacin har an shiga da shi wata motar kafin a kama mai motar ya tsare. Sosai Umma take har ta rasa abin da yake yi mata daɗi a duniya. Akwai ƙura fa. Suna shiga hospital, kafin a karɓe shi sai da wani jami'i ya zo kafin aka shigar da shi emergency. Dole Umma ta nemi guri ta zauna tare da rafka tagumi. Bata san kowa nasa ba, hakan yasa abin yake yi mata ciwo. Sai wajen ƙarfe 3 PM sannan suka bata izinin shiga. Lokacin yana barci, tana zaune a kujerar roba ta zuba masa idanu, sai kuma ta fashe da matsanancin kuka. Gabaki ɗaya fuskar sa duk ta kukuje, gashi ta kumbura sosai. Sai da ta kuka mai isarta kafin ta tuno da maganar abinci. Gashi babu wanda zai zauna mata bare ta bar shi ta koma gida. Hankali a tashe ta ci gaba da kallon sa, tana fargabar ka a zo idan ya tashi ya nemi abinci. Tana cikin tunani wata likita ta shigo. Bayan sun gaisa ta ce, "Madam, ya kamata a nemo masa abu mai ɗan ruwa-ruwa saboda alluran da muka yi masa." "To," Umma ta ce tare da sunkuyar da kai. Likitan na fita ta miƙe tsaye tana tunanin inda za ta samu kuɗin mota. Gashi tunda mutanen da suka kawo shi suka ga an kwantar da shi suka wuce.
Abin duniya duk ya biya dame ta. Har ta fara tafiya Lukman ya ce, "Akwai kuɗi a aljihun rigata." Cike da tausaya jiki a sanye ta dawo ta sanya hannu ta ciro kuɗaɗen. Sai da ya dafe kansa kafin ya ce, "Ki irga mu gani." Ta fara irgawa, bayan ta gama ta ce, 33,000. Ya ce, "Ki ciri kuɗin da zai ishe ki siyayya." Ta ɗauki 2,000 ta mayar da ragowar, kana ta fice. Kai tsaye ta hau mashin zuwa kasuwar Farar Gada. Kasuwa ce da ake siyar da abubuwan da suka shafi kayan lambu da kayan marmari da sauransu. Tana sauka ta miƙa mai mashin kuɗinsa. Kana ta wuce cikin kasuwar. Kankana da abarba da lemo da gwanda da aful tare da dabino ta siyo. Kana ta fito wajen kasuwar ta siyi farar roba da wuƙa. Ta dawo gurin masu siyar da madara ta auni gwangwani ɗaya da siga, ta yi mashin zuwa asibitin. Dama ragowar kuɗin da ya rage mata kenan. Tana shigowa asibitin ta nufi room ɗin da yake, samun sa ta yi a zaune ya jingina da jikin bango. Hamdala ta yi a zuciyarta kana ta ƙarasa tana yi masa sannu. Bayan ta zauna ya ce, "Sai da kika tafi na ga kuɗin da kika ɗauka kamar za su yi kaɗan." Umma ta ce, "Eh wallahi, amma dai na siyo wasu abubuwa, ruwa ne babu." Ya sanya hannu a aljihu ya ciro 1,000 kana ya miƙa mata ta fice. Kai tsaye ta nufi gurin masu siyar da shayi a nan cikin asibitin, ta siyi ruwan Lipton da Milo kasancewar baya son shuga. Sannan ta siyi bag na ruwa ta ɗora a kanta ta shiga da shi. Kafin ta zauna ya ce, "Ba ni wani abu in ci." Ta ta haɗa masa mai kauri kana ta miƙa masa. Lokaci guda ya shanye. Kafin ta je ta wanko fruit ɗin ta yayyanka a tire ta miƙa masa. Zama ta yi a gefensa ta ce, "Ko in baka a baki ne?" Ya yi murmushi kafin ya ce, "Ai ƙafata ce take ciwo ba hannu ba. Kar ki damu, ke ma ki ci wani abun." Washe gari Daddy ya dawo daga tafiya. Kasancewar isowar bazata yi musu yasa ba san har ya kusa da gida ba. Allah ya sa Hajiya ta tanadi abincin da ya fi so. Bayan ya ci ya ƙoshi ya yi wanka ya kwanta. Kasancewar sai da ya yi sallar azahar sannan ya shigo, sai da aka yi la'asar sannan Hajiya ta tashe shi dan tafiya masallaci. Bayan ya dawo ya zauna a falo kana ya sa a kirawo masa Prince. Yana kwanciya a ɗakinsa tun ɗayan da ya dawo sallah yana chatting da wata yarinya da suka da a Facebook. Umma ta aika Baɗo da ke zaune a kan kafet ta ce ta kira Prince. Da gudu ta tafi kana ta tura ƙofar tare da cewa, "Anguwar Juma, wai ki zo." Ganin ta shigo da gudu ne yasa Prince miƙewa zaune da sauri, ya ɗauka wani abun ne. Da ta ce "Anguwan Juma" sai ya sauke ajiyan zuciya tare da hararta kafin ya ce, "Last warning, idan kika sake shigo min ɗaki a wannan yanayin wallahi sai na yi miki duka. Ji baki kamar na aku." Ta fice da gudu kana ta zube a gaban Daddy ta ce wai ba za ta zo ba. Faɗar maganar ta ta daidai da shigowar Prince falon, ya durƙusa a gaban Daddy kafin ya ce, "Barka da hutawa, Daddy." Cikin nutsuwa Daddy ya ce, "Barka, da fatan saƙona ya isa gare ka ko?" Jim Prince ya yi kafin ya ce, "Saƙon me, Daddy?" Hajiya ta karɓe da cewa, "Ya kake son ka mayar da mutane yara?" Ta kalli Baɗo ta ce, "Ke tashi ki shiga ɗakin ki ki gyara." Ta miƙe da gudu ta bar gurin. Daddy ya ce, "Ina son yau ɗin nan in kawo ƙarshen wannan maganar da take yi min ciwo. Tunda har ka ce baka son ta, na baka nan da wata 10 ka fito da matar aure. Wallahi ko kuwa sai na aura maka duk wacce na ga dama." Kan Prince a ƙasa ya ce, "Daddy, ka gafarce ni, ni wallahi yarinyar ta yi ƙanƙanta kuma 'yar ƙauye ce." Daddy ya zare gilashin da ke manne a idonsa kafin ya ce, "Abdul ne kake gaya wannan maganar?" Prince ya ce, "Daddy, ka yi haƙuri." Hajiya ta ce, "Babu zancen haƙuri. Mu janye, kai ka nemo wacce kake so." Cikin ɓacin rai Daddy ya ce, "Tashi ka bani guri." Prince ya miƙe shi ma ransa a ɓace. Hajiya ko tunda ta yi magana ta yi shiru ta zuba masa ido. Yana zuwa ɗaki ya jingina kansa da bango kana ya zame ƙasa. Tsabar baƙin ciki bai san lokacin da ya zauna kan tiles ya mimmiƙe ƙafafu ba. Ringing ɗin da wayarsa ta yi ne ya sa shi miƙewa. Ya je kan mirror ya ɗauko tare da amsa kiran. Daga can ɓangaren aka ce, "Prince, ya magana zuwa ɗaurin auren?" Cikin ɓacin rai ce, "Kai, ni fa ina cikin wani hali. Mubashir, ka zo mu fita." Mubashir na dariya ce, "Mutumi na, Bafulatanar ce ta ɓata maka rai?" Prince ya ce, "Baƙon ya wuce ne ya tafi tuntuni, sai yau kake tambaya?" Prince ya basar da zancen tare da cewa, "Mubashir, Abba ne ce in fito da mata aure nan da kwana 10, ya zan yi da rayuwata?" Mubashir ce, "Kar ka damu abokina, bari in fito." Ya katse kiran. Lokacin da Mubashir ya iso unguwar ƙarfe 4:30 ta yi, bai shigo gidan nasu ba, yana daga ƙofar gida ya kira shi a waya. Lokacin da ya fito su Hajiya suna zaune, ya wuce ko magana bai yi musu ba. Bai sauya kayan da ya sa ba, dama brown ne a jikinsa mai ruwan kofi da farin takalmi da hula, sai zobe da agogo da ya ɗaura a tsintsiyar hannunsa, sannan wayarsa a gaban aljihu. Yana fitowa ya buɗe murfin motar ya shiga gidan gaba. Mubashir ɗin na mazaunin direba, yana sanye da yadi mai laushi golden color, ya yi masa kyau. Ya fara direban har suka fita a unguwar. Mubashir ya kalli Prince kafin ya ce, "Abokina, ka rage tunani, ka san zai iya haifar maka da matsala ko?" "Na sani, amma a halin yanzu shi ya fi dacewa da ni." Prince ya tsayar da maganarsa lokacin da yake taɓo kafaɗar Mubashir kafin ya ce, "Kalli waccan yarinyar dan Allah, bata yi ba?" Murmushi Mubashir ya kafin ya ce, "Idan har za mu samu abin da muke so kam ta yi." Abin da ya sake burge Prince tsayawa gurin nanata Da ta yi tana ba su sadaka. Hakan ya sa ya ji daɗi a ransa. Sai da suka bari ta kama hanya za ta shiga motar ta kafin Mubashir ya fakin can gefe. Prince ya buɗe motar murfin motar ya fita. Kana ya fara tafiya cikin nutsuwa. Tana ganin sa tace, "Malam, lafiya kuwa?" Fara ce sol yayin da ta kasance doguwa, ga ta da cikar halitta. Babu makusa a jikinta. Sam Prince ya rasa abin cewa sai kallon kyakkyawar fuskar ta yake. Bakin ta ɗan mitsitsi, ba ta da hanci sosai, tana da yalwar gashin gira. Sai kuma ya ce, "Hajiya, barka." Sai da ta yatsuna baki kafin ta ce, "Barka da lafiya kuwa." Shi kan bai taɓa zuwa hira kamar haka ko ya tari budurwa a hanya ba. Ba aikinsa ba ne. Ganin ta buɗe mota za ta shige sanya cewa, "Please and please, idan ba za ki damu ba ki bani lambar ki mu dinga gaisawa." Kai tsaye ta fara lissafo masa lambobin har zuwa ƙarshe ya kwashe a wayarsa. Yana danna kiran ya shigo wayarta. Ta ja mota ta tafi ta bar shi da hangame da baki. Jiki a sanye ya koma gurin Mubashir kafin ya buɗe murfin mota. Ya shiga, yana zama ya kulle kafin ya ce, "Abokina, dama haka 'yan mata suke wulaƙanta samari?" Mubashir ya ce, "Auka ɗauka abin wasa ne?" Prince ya girgiza kai kafin ya ce, "In har za ta dinga yi min, ni kan ba zan jure ba. Wallahi gara in nemi wata." Mubashir ya dariya tare da cewa, "Ko ina ka je haka ne. Kai dai idan zuciyarka ya kwanta da ita tom. Wai ma ya kuka yi ne?" "Ta bani lambar waya, idan na koma gida zan kira ta." Mubashir ce, "Wallahi na taya ka farin ciki. Idan Allah ya baka wannan babbar yarinyar zaka huta gaskiya." Prince ya ce, "Wani hutu? Ni kan ba zan jure wulakanci ba." Sun yi tafiya mai nisa kafin Mubashir ya faka a restaurant ya yi musu take away ya dawo suka wuce. Har ƙofar gida ya kawo Prince ya mika masa leda suka yi sallama ya wuce. Yana shiga cikin gidan sa'a ya samu babu kowa a falo, sai dai ya hango Baɗo ta zuba wa TV ido. Sai da ya harare ta kafin ya shige ɗakinsa. Ko zama bai yi ba ya alwala ya fito ya tafi masallaci. Yau kwanansa 2 a gidan. Idan Mahbub ya fita dole take yi wa Na'ima girki da sauran gyare-gyare. Idan har ta yi waɗannan ranar za su wuni suna hira. Ranar ba ta yi ba har dukan ta take yi. Washe gari Mahbub ya fitar asuba, ba lallai Na'ima ta san da ya fita ba tunda ba a ɗakin ta yake kwana ba, kuma babu wata magana da take haɗa ta da shi sai harara. Sai da ta tura ƙofar sa ta tabbatar da baya nan kafin ta shigo ɗakin Huda lokacin an yi sallar asuba. Huda na kan sallaya, murya da ƙarfi ta ce, "Wato har kin samu damar da zaki zauna hutawa ko? Anti, na gaji ne, bayan na yi sallah ciki na ya fara min ciwo." Huda ta faɗa tana runtse idonta. Na'ima ta taho da sauri tare da sanya hijab ɗin ta shaƙe mata wuya. Huda ta fara ihu kamar mai shirin mutuwa. Cikin masifa da ɗaga murya Na'ima ke cewa, "Wallahi yau sai kin gwammace." Tana sake mata wuyan ta kwanta ƙasa. A walce ta ce, "Dan Allah ki yi haƙuri." Hakan yayi daidai da shigowar Mahabub ya zo ɗaukar wani abu. Ya jiyo kukan Huda, hankali a tashe yo ɗakin ya samu Na'ima ta sa ƙafa tana shure ta. Ya ture Na'ima ta faɗi ƙasa. Ya ɗago Huda tana mayar da numfashi. A zuciya ya ce, "Ke wawuyar ina ce, ke dabbar ina ce? Na tsane ki, bana ƙaunar ki. Bana ƙaunar sake ganin ki, fice ki bar min gida." Cike da rashin kunya tana girgiza ta ce, "Ba zan bari ɗin ba, ka yi abin da za ka yi." Ya danna lambar Daddy kafin Habib ɗin ya yi magana. Daddy ya jiyo maganar Na'ima tana cewa, "Wallahi tallahi sai na hallaka ta in har ba za ta dinga yi min aikin gida ba." Daddy ya ce, "Mahbub, ku zo dukkan ku, ina neman ku." Cikin girmamawa Mahbub ya ce, "Ga mu nan, Daddy." Zazzafar cakwakiya, mai Daddy zai gaya wa Mahbub? Rai a ɓace ya kamo hannun Huda, har yanzu tana mayar da numfashi, kafin ya ce, "Idan kina da ra'ayin amsa kiran Abba, za ki iya fitowa zuwa mota." Daga faɗar haka ya wuce. Sai da ta murguɗa baki tare da harara kafin ta je ta sanyo ƙaton hijabi akan riga da wandon da ke jikinta. Ta fito fu tana zuwa parking space ta buɗe back seat ta shiga. Kasancewar ta ga Huda a gaba, abin ya matuƙar ƙona mata rai. Dole za ta ɗauki mataki, ta faɗa a zuciyarta. Har suka iso gidan Abba babu mai cewa wani cikanka. Yayi hon, mai gadi ya buɗe masa. Yana yin fakin ta buɗe murfin mota ta yi waje da gudu. Har Huda ta kai hannu za ta buɗe murfin motar, yayi saurin ɗora hannunsa a saman nata kafin ya ce, "Huda, me yasa ba kya suna? Ko akwai wani abu nawa wanda bai yi miki ba ne?" Girgiza kai tayi kafin ta ce, "Yaya Mahabub, ni kan ban taɓa ambatar hakan ba." Kamar wani zautacce ce, "Soyayya aure nake nufi, Huda. Zaki so ni?" Tabbas ba ta da abin da za ta yi wa ahalin Alhaji Ahmed ta gode musu, musamman shi da ya ɗauko ta daga rana ya kawo ta cikin inuwa. Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ina son ka." Bai san lokacin da ya kai fuskarsa kusa da tata ba. Suna jin numfashin juna ya ce, "Dama wannan ranar nake jira, Huda ta, dama na san za ta zo." Ya faɗa yana rungume ta gabaki ɗaya kunya ta fita da bai ta. Sai dai sun koyar da kai ƙasa cikin sanyin murya ya ce, "Huda na, na daina yi miki tsawa, kin ji?" Gyaɗa kai ta yi lokacin da yake matsawa zai buɗe murfin motar ya fito. Wani irin knocking ya ji mai ƙarfi. Cikin sauri ya buɗe motar tare da galla mata harara kafin ya ce, "Me yasa sai ki dinga abu kamar wacce bata san darajar mutane ba?" Bata ce masa komai ba har ya fara tafiya. Ita kuma Huda ta fito. Na'ima ta wanka mata mari ta sake zuba mata wani marin kafin ta ce, "Munafuka, shegiya, karuwa." Cikin rashin tsammani ita ma ya zuba mata tagwayen mari. Kana ya kamo hannun Huda suka shige ciki.
Kai tsaye suka wuce fat ɗin su Abba. A falo ya same shi yana zaune, hannunsa riƙe da jarida. Sai Batul da ke mammatsa masa kafa. Cikin girmamawa ya gaishe da Abban kafin Huda ita ma ta gaishe shi. Suka gaishe da Batul ta amsa a wulakance, sannan Mahbub ya koma ya zauna. Huda kuma na ƙasa. Na'ima ta shigo tana kuka da sauri. Batul ta taro ta cikin nuna kulawa. Take tambayar ta abin da ya faru. Cikin kuka ta ce, "Anti Batul, ganin sa nan ya rungume wannan munafukar. Ni dai wallahi ba zan koma gidan ba in har ita ma za ta koma." Ta faɗa haka tana zubewa a ƙasa. Abba ya zare farin girashin da ke manna a idanuwansa kafin ya ce, "Mahbub, da farko mai haɗa ka da matarka da har kuke sa in sa da ita?" Cikin nutsuwa Mahbub ya ce, "Abba, wallahi rashin kunyar ta yayi yawa. Tunda Huda ta zo gidan nan shikenan ta sanya ta a gaba. Na dawo gida ɗaukan wani abu na mance, na ji ihun Huda, wallahi ina zuwa na samu ta shaƙe mata wuya da hijabi." Abba ya kalli Na'ima kafin ya ce, "Haka ne Abba, kullum nake yin aiki. Tunda ta zo na ga ita 'yar aiki ce, shine nace ta ringa yi min wanke-wanke da gyaran gida da girki, shine take ce min wai cikinta yana ciwo." To masu sauraro, za mu dakata nan, sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin.